Mace ta shafa mutum kawai dan ta taba shi, wani ba zai warware masa alwala ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai buƙaci sake alwala ba, sai ya kika warware mu alwala ba. Sabanin abin da yake a mazhabar Shafi'iyya. Mazhabar Shafi'iyya, in dai mace ta taba namiji, alwalarta ta kare in tana da shi, ita ma ta kare, sawa'un da lazza da jin daɗi ko ba da jin daɗi ba. Su a Malikiya su suke sharɗanta jin daɗi, yayin da mutum ya yi da jin daɗi shine alwalarsa ta kare. To a su a Shafi'iyya, da jin daɗi ba da jin daɗi ba, alwala ta kare. To shi yasa suka zo wajen ɗawafi suke samun matsala, suke samun matsala. Shi yasa za ka ga matansu sai sun sa safa, sai malaman suka ce to ku sa safa. To tunda an ce in an taɓa ko da daɗi ko ba daɗi alwala ta warware, kuma sun sharɗanta alwala a cikin ɗawafi. In alwala ta warware a ɗawafi sai an sake shi. To kuma an zo wajen ɗawafin nan an san ya baya da za a yi, jiki zai taɓa jikin mace, namiji ya taɓa namiji mace. To kaga in aka ce a haka to ɗawafin su ba zai yiwu ba. To da suka rasa mafita sai aka ce su sa safa. To shi da zaka ga duk zaka ga matan su 'yan Indonesia ɗin nan, zaka ga duk da safa a hannunsu. Ba wai safar suna yi sa ta ne dimin da'iman ba, a'a, ta ɗawafi ce, ta ɗawafi. To amma wannan duk ba haka ba ne, nan duk tsanantawa kai ne. Shi yasa malamai suka ce kaga a nan ta taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bai ce alwala ba, ce alwala sa kare ba, da yake nuna baya wani kare alwala.